Dan dalili kaza sai a ce ai dan tawaye ne, ai dan tawaye ne, ya riga sun saba tawaye tuntuni. Lokacin da Ubayyu bin Salul, ra'asul munafiqina ake ce mai, shugaban munafikan duniya, wanda shi ya taɓa yi wa Aisha radiyallahu ta'ala anha sharri, shi Ubayyu bin Salul shi ya taɓa ƙoƙarin haɗa musulmi faɗa. Daga za a sha ruwa sai aka ɗan samu rashin fahimta tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, al'ansar da muhajirun, aka ɗan yi doke-doke. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam da labari ya zo mai, ya tsawatar, ya ɗau mataki. Sai Ubayyu bin Salul sai ya zo cikin mutanen Madina ya ce, ai maganin ku kenan. Wallahi lokacin da suke gwabzakku daɗi nike ji, ai murna na yi, ai abin da suka yi maku ɗin nan irin abin nan ne da ake cewa fammin kalbaka ya akuluk, ka kiwata karenka kuma ya zo ya cije ka. Mutanen nan kun ba su gona, kun ba su aure, kun ba su gida, kun ba su jari, kun yi masu kaza, amma duk da haka su zo suna gwabzakku. Ai na ji daɗi, na ji daɗi wallahi, ji Ubay bin Salul. Kuma ni da zan ba ku shawara, wala in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azal. In mun koma Madina, manya-manyan mutane 'yan gari su kori baki. Allah ya ce mai ƙarya kake, matsiyaci munafiki. Walillahi al-izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Ɗaukaka a gurin Allah take, ɗaukaka a gurin manzon Allah take, ɗaukaka a gurin muminai take, amma munafikai ba su san haka ba. Da aka tashi za a dawo Madina, ɗan shi Abdullahi, shi ma sunan shi, yana da cikakken imani mai kyau, nagartaccen imani. Sai ya sauri ya riga kowa zuwa ƙofar Madina, ya zara takobi ya riƙe, har sai da baban shi ya iso, Ubayyu bin Salul. Ya ce, baba, a can ka ce wala in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azal. La in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azal. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa, ina rantsuwa da Allah ba za ka shiga gidan cikin garin Madina ba sai ka rantse kai ne kaskantacce, manzon Allah ne maɗaukaki. Wallahi billahi in baka yi haka ba yanzu zan sauke kanka ƙasa. Wallahi sai da ya faɗi sannan ya ƙyale shi. To ina nake so wai in dira ne, ranar da zai mutu ko ya mutu ma, sai ainihin Abdullahi nan mai ƙarfin imanin nan, kaga a nan gurin dubi yanda ya ma mahaifin shi, duk fa musulmi ne, mahaifin musulmi ne amma munafiki, shi ma musulmi ne mai imani, amma bai zira wa mahaifinsa ido akan kuskure ba. To ranar da ya mutu, sai shi Abdullahi ya zo gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana roƙon manzon Allah abu biyu yake so manzon Allah ya mai. Manzon Allah ya ce me? Ya ce, ya Rasulallahi, ina roƙon alfarmar ka bani rigar nan taka mai albarka, yi wa mahaifina likkafani da ita ko ya samu sauƙin azaba idan alkiyama ta tsaye. Na biyu, ya Rasulallahi, ina roƙonka jagoranci mai sallah. Manzon Allah ya ba da rigar shi a yi ma Ubayy bin Salul likafani da ita, kuma ya zo zai mai sallah. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya riƙa jan rigar manzon Allah, yana ya Rasulallahi, ya manzon Allah, a tusalli lahu, ya manzon Allah, zaka je sallah?
Shi ne fa ya ce kaza lokaci kaza, shi ya ce kaza lokaci kaza, shi ya ce kaza. Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu yana jan rigar manzon Allah, yana ƙoƙari ya hana shi yin sallah ga Ubay bin Salul. Shi kuma manzon Allah, in ba Allah ne ya hana shi yin abu ba, ba zai bari ba. Sai da abin ne ya faru daga baya. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Me yasa?
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم كافرون.
Daga nan ne aka yi wa manzon Allah gargaɗi, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kar ka sake tsayawa kai matsayi daga cikin su sallah, wala taqum ala qabrihi, kuma kakka tsaya a wajen kabarinsa. Me yasa? Innahum kafaru billahi wa rasulihi, domin sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah, kuma wa matu wa hum kafirun, kuma sun mutu suna kafirai. ‘Yan uwa, addinin a al'ummar musulmi, yau inda yau ne wani babban malami ya zo zai ma wani sallah, wani almajirin shi ya riƙa kama shi yana jan shi, yana nuna kada ya mai sallah dan dalili kaza, sai a ce ai dan tawaye ne, ai dan tawaye ne, ya riga sun saba tawaye tuntuni. Ina fata mun fahimci wannan. To shi tauhidi, wallahi da ka fahimce shi da kyau, baka shakkar kowa, baka tsoron kowa in ba Allah ba.